Barka da zuwa tashar tsakar gida. Turƙash, Aisha Idris ta fara bankaɗo asirin mu'amalar ta gudana tsakaninta da Afakallahu. Bayan kama darakta Sunusi Oscar da hukumar tace fina-finai ta yi, satin da ya gabata wata mata mai suna Aisha Idris ta fito ta yi wa shugaban hukumar wankin babban bargo. A cewar ta, shi ma ba nagari ba ne, har ta bayyana cewa ya sha yi mata magana ta sirri a kafar sadarwar Instagram, kuma ta sha alwashin za ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da fatan kowa ya tashi lafiya kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Afakallahu, zan yi magana ne a kanka, kuma kai ka san ni sosai, ka kalle ni da kyau, ka kalli fuska na. Ba za ka ce mini baka san ni ba, kar ka yi pretending, okay? Saboda gaskiya yana da ɗaci. Kai yanzu dan Allah dan Annabi har su Ali Nuhun nan za su ziga ka da kai karan kanka da yake kai baka da ilimi da kiki ne. Kuna tafiya da gwamna kuna cewa ku Khadimul Islam, akwai ɗan iska irin ka Afakallahu? Ka fito ka karyata ni in karya zan yi maka, akwai ɗan iska irin ka? Sannan kana karyata ni, ina da abubuwan da zan saka yanzu na Instagram kowa ya gani, duniya ta san waye kai. Eh? Kai wallahi tallahi ba ɗan iska kamar kai a Kannywood. Ɗan Kannywood ɗin ba su sani ba, ko da yake sun sani suna tsoron ka ne suke kiran ka wani shugaba. Ɗan Kannywood, dan Allah ina kiran ku dan girman Allah da Annabi, ku daina girmama mutane ɗan iska irin su Afakallahu. Ku daina girmama su, ku daina kiran shi shugaba. Kuna da yanci, okay? Ku 'yan Najeriya ne, kuna da yanci, please, okay? Ɗan iska ne. Ya sha mini maganar iskanci. In ƙarya ne bari akwai abubuwan da
Bayan bayyana bidiyon nata, ta sha martani da zage-zage daga magoya bayan shugaban, inda har jarumi Aminu Ahlan ya bayyana cewa dama can karuwa ce ita, aka ɗauki nauyinta don ta ci zarafin Afakallahu.
Jama'a, ni dai sunana Sharif Aminu Ala. Da ban yi niyya ne magana ba akan wannan issue din na Sunusi Oscar, amma ya kamata ne in fito in ce wani abu akai. Bai kamata mutane dan an kama wani ba ku dinga kawo siyasa a ciki, wasu su ce wannan ne, wasu ce ga abin da ya faru. No, this has nothing to do with Kwankwasiya and it has nothing to do with Gandujiya. Ana magana ne ta wanda ya aikata laifi, amma wasu suna fitowa suna zazzagin Afakallahu a matsayinsa na shugaba. An na ga wata karuwar yarinya an sa ta tana neman suna, tana wani zage-zagen ta a cikin social media. The most important shine sai a tambaya a ji wai shin laifin me ya aikata. Ba wanda yake raising din wannan issue din. Abin da ya kamata mu tsaya muna tambaya kenan. Well, this is my opinion. It's left you to take it or leave it. That's all there is. Get lost.
Kwatsam sai a yau Aisha ta fara wallafa wata hira da ta gudana tsakaninta da wani mai shafin Instagram da suna Ismaila na Abba Afakallahu, mai ɗauke da hoton fuskar gwamnan Kano, wanda ba mu da tabbacin shafin na Afakallahu ne ko wani ne ke amfani da sunan nasa, kamar yadda aka saba yi wa mashahuran mutane sojan gona. Ko da yake hirar tasu babu wata magana ta banza da ta shiga tsakaninsu, amma ya tambaye ta inda take. Ta yi masa bayanin da cewa ita 'yan Najeriya ce a Borno State, amma tana zaune a Italy. Kana shi kuma ya ce mata shi ɗan Kano ne, har ya aika mata da lambar wayar shi. Sai dai Aisha ta bayyana cewa wannan kaɗan ne, ma'ana akwai sauran magana da sai gaba za ta fito. Kana ta sake wallafa wani bidiyo inda ta ci gaba da caccakar Afakallahu da masu yi mata martani a madadinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afakallahu, na ji saƙonka. Har kana cewa wai idan na isa in shigo Najeriya in baka sa an kulle ni ba. Yanzu Afakallahu, kai ne zaka kulle ni ko kuma ni ne zan kulle ka? Kai ka san ni na san ka, kuma kai ma ka san ni, ka san kuma ko ni wace ce. Ni da kai waye zai kulle wani? In na isa in shigo Najeriya in baka daure ni ba, ni da kai waye zai daure wani?
Kai tataccen ɗan iska ne, na faɗa na ce kai shugaban ɗan iska ne, kai tataccen ɗan iska ne, kana da ja ne? Idan kana da ja yanzu ya kamata ka ɗaure ni, ba sai na shigo Nigeria ba. Ni kafin na shigo Nigeria ma zan iya sawa a ɗaure ka, kuma kai ka sani. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, ko an ce maka ni yan fim ɗinku ne da suke jin tsoron ka, ba sa iya su maka magana ko su gaya maka gaskiya. Kai ka san ni Afakallahu, ka san ni sarai, ka san ko ni wace ce. Shine zaka turo min da sako a gaya min in ban yi hankali ba fa kai in na shigo Nigeria zaka sa a ɗaure ni. Zan shigo Nigeria, okay? So dan Allah ka sa a ɗaure ni, in baka sa ba kai ba ɗin halak ba ne, ɗan iska kawai. Nan. Eh, Magaji Galadima kake ko? Ko waye sunanka? Mai fuska kaman zunubi. Kai kuma na ga ka fito kana magana waye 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 waye. Ka fara duba fuskanka, shege fuska kaman zunubi. Okay? Kai ne baka sani, amma shi Afakan Lawun da ya tura ka ya sani. Okay? So ka koma gurin Afakan Lawun ka je ka sake tambayan shi wace Aisha Idris, zai gaya maka, okay? Ba da kai nake faɗa na ba, da tataccen ɗan iskan ku na industry ku nake faɗa, mai bin matan mutane da 'ya'yan mutane yana lalatawa, yana musu maganan banza, okay? Da shi nake yi, ba da kai ba, ƙaramin ɗan iska mai fuska kamar zunubi, shege ɗan iska. An turo ka kuna aiko min da sako in yi hankali. Ni in ba ku ɗaure ni ba, ni zan ɗaure ku. Ku kun sani shi Afakan Lawun ya san ni. Me yasa ya fito ya fito ya mini magana? Dan iska sai ya turo ka mai fuska kamar zunubi, shegu yan iska matsiyata. Afakan Lawan, zaka ci ubanka hannu nan baka kiyaye ni, dan iska kawai. Sha sha shai.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.